Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci. Kwana biyu shiru, babu darussa. Mura ke damuna kwana biyu, ba sauti baya fita, to na ɗan ji dama daman ci, bari in ƙarasa sauran kwanakin da suka rage mana na buruji daga Usud da muka tsaya har zuwa Hutu. A nan za mu ɗauki Usud, Azara'u, Mizan da kuma Akrab mai bidiyo ɗaya, buruji huɗu. Su ma saura na gaba sai mu yi bidiyo na gaba kenan insha Allah. Kafin haka na akwai wanda ya ba da shawara cewa duk burjin da aka zo kamar Usud wannan misali a ce nari ne, ɗabi'a shi kaza kaza. To in aka yi haka bayanan za su zama gara dai mu fidda bidiyo a wani lokacin na daban in yi bayani ɗaya bayan ɗaya kan kowane buruji da sifar shi da ɗabi'a shi da 'yan sauran sana'o'in shi da dai abin da ya sawwaka. A yanzu za mu fara da Usud. Kuma kafin haka nan, afuwan ha'ilau, a wannan bayanin duka a tattakaice ne. Sannan kuma dukkanin bayanan da ake yi na kowane buruji, zaka ji wani bayanin ya hau kanka daidai, wani kuma bai hau kanka daidai ba. Akwai saɓani tsakanin wanda aka haifa a masu Usud misali, tunda akan shi za mu yi bayani. Kuma kowane buruji ma, masu 10 farko da masu 10 ta tsakiya da masu 10 ta ƙarshe. A buruji ɗaya ma kowa burujin shi kaza ne, amma ana iya samun saɓani. Saboda haka shi yasa a wasu bayanai nake cewa wasu daga cikin ku za su samu kaza, saboda ina sa hikima, ina tsintowa ne ya zama dai kowa ya ɗan ji wani abu wanda ya shafe shi. In ɗauki masu 10 farko da masu ta tsakiya da kuma masu ta ƙarshe, saboda ba mutum ɗaya ba ne ake wa, na jama'a ne. To zaka samu wani da wani sun ɗan saɓa ranakin aifuwa. To wannan yasa nake ɗan yin bayanin a tsitsince, in ce wasu daga ciki za su samu kaza, wasu za su yi kaza, wasu su kula da kaza da abin da ya kama da wannan. Sai mu ɗauki bayani na burjin farko a wannan darasi, shine burjin Usud, wanda nari ne. Naha wannan lokacin da muke misali daga yau zuwa 21, dukkanin bayanan da zan yi har zuwa hutu 1 zuwa 21 ne, wanda in sauti ya fita, mura ta yi dama, a 10 ƙarshe kamar yadda na mana alƙawari zan kawo mana cikakken bidiyo na dukkanin burjan daga 1 har 12 yani na ƙarshen wata, wanda za a samu canjin rana ta bar burjin Jauza'u ta je burjin Surtan. Surtan ana fama da yanayi ga duk da mun yi bayanin shi a baya, wanda ya yi haƙuri har zuwa ƙarshen 21 na wannan wata insha Allah. Wanda muka duba ko yau ɗin nan ana cikin ba dama na harkar rashin kuɗi dangane da Sultan. Sannan kuma jiya an yi mu'amala ta abin da ya shafi kuɗi, an tsira da ƙyar sosai, an yi buga-buga dangane da Sultan. Usud kuma mar dai mu ɗau bayanin shi na daga yanzu abin da ya kai gaba shi ma a taƙaice. Usud zama na cikin gida ba nashi ba ne a daidai wannan lokacin, damammakin shi suna alkhawd fil jama'a, ya shiga cikin ya yi mu'amala da mutane, ya yi mu'amala sawa'un ko da kiran waya ne ko da dai ya zama dai ya raba hannu wajen mu'amala shi da mutane. Waɗannan lokuta zai iya samun damammaki na taimako daga gurin abokanan shi ko wasu mutanen shi. Zaman gida ba nashi ba ne, ya faɗaɗa al'amuran shi waje. In aka ce taimako, ba wai lallai sai ya yi bara ko ya roƙo ba, ya zama dai ta wani sigar magana da za a yi ko ta mu'amala ko wani zama da za a yi dai ya samu wani dama da zai shigo shi. To ta wannan hanya zai fi samun damammaki, kuma zai iya samun taimako ma daga wani abokin na musamman. Sai dai in kana son buƙatar taimako, ko za ka nemi rance ko kuma bashi zan ce, ko kuma za ka nemi wata dama ko wani abu da za ka nema, ka jira zuwa 13 ga wannan watan, wanda gobe ne kenan. Tajiduha, za ka same ta bisuhula, cikin sauƙi. In dai kana buƙatar ka nemi wani abu a gun wani, ka jira 13 ga wata ka tambaya ko kuma ka nema, ko neman aiki ko abin da ya kama da wannan. Sai mu tsallaka mu je buruji na Azara'u. Azara'u mun sani shamsu fi baitikum al-ashir, rana tana goman ku, ma'ana tana gidan burjin goman ku. Wallazi ya'ani furas, yana nihin hakan, yana nihin damammaki lillazina yabhasuna anil amal. Zaka samu da yawa masu wannan buruji na Azra'u suna neman aiki misali, ko wani yanayin da zai kawo musu abubuwan shiga. A neman aiki da akwai damammaki, ku kula sosai a nema insha Allah a daidai wannan lokacin, musamman dai 13 ga watan nan, kuma koma daga yanzu har zuwa dai 21 lokaci ne da zaka miƙa hannunka gurare da yawa neman aiki da sauransu. Sannan ɓangaren 'yan kasuwa, jalabul arba ne, samun riba. Masu wannan buruji wanda suke 'yan kasuwa za su samu riba gaskiyar magana. Sannan wani ɗan hamzari ba gudu ba, za ta iya yiwuwa makusantanka ko 'yan gida ko yaranka ko ahalinka ko su wanda aka saba zama da ana mu'amaloli sosai, ana zantuttuka, ana firarraki, su fara zargin ka nisace su, ka kamar baka yi da su da sauransu. Kai kuma Li'annaka mashghul, abubuwa ne suka yi maka yawa, baka da dama da za khilal hazil fatara, daidai waɗannan lokuta baka da dama da zaka bada lokaci isasshe a gidanka ko kuma wasu dai wanda aka saba yin mu'amaloli da su. Amma fannin neman aiki a nema sosai, insha Allah akwai damammaki. Masu kasuwanci kuma su faɗaɗa, insha Allah a wannan gigin sallan nan da sauran har ma bayan sallah za su samu riba sosai, masu burujin Azara'u kenan. Sai mu tsallaka burujin Mizan. Mun sani a shamsu fi baitikum tasi, rana tana gidan taran ku kenan a qabla 21, kafin zuwa 21, kamar yadda nake ta bayani. Fursa fi safar, za ku samu damammaki yin balaguro cikin, misali an ce damammaki cikin wasu tafiye-tafiye dai, ko da dai cikin gari ne ko dai waje ne, musamman dai wajen gari da sauransu, akwai damammaki. Sannan akwai dama fannin masu harkar technology, masu wannan buruji na Mizan, da ziyaratul amakin al-muqaddasa, gurare wanda suke tsarkaka ko gurare masu ban sha'awa masu kyau ko guraren harkar addini, wal khuruj min al afaq al da huta daga wasu yanayi ka ko gurare wanda suke ba sa wa mai wannan burjin daɗi, wani yanayi wanda da baya mishi daɗi, za a samu damar fita daga wannan yanayin. Misali, ko da ɗan kurkuku ne ya kasance mai wannan burjin ne na Mizan, za a iya samun damar sakin shi ko sakin talala, zai samu dai ɗan sauƙi. Wal afkar alamiyya misal falasifa, zaka same su masu wannan burujin da yawa ma kai daga cikin su wasu tunaninka za su zo mishi su irin na masana harkar falsafa, tunani dai haka nan na nazarin kaza da kaza, tunani dai irin na falasifa waddiniya, da kuma nau'i irin na tunanuka akan abin da ya shafi harkar addini. Kuma za ka kasance munfatihan lil hiwar, kana da sakin fuska, yanayin firarraki, in ka zauna sosai ana tattaunawa da kai. Ko da dai mai wannan burji da yana da ɗan ɗaure, za a same shi dai a sake, yana sakin fuska, ana fira da shi sosai. Sannan abu na gaba, minkum man yusafir fikriyan, a cikin ku masu wannan buruji na Mizan za a samu wasu daga cikin ku sun yi balaguro fikriyan, kamar yadda na yi bayani, tunani irin na falasifa. Fikriyan, cikin tunanin su ne za su ke nazarin sun je kaza, sun je kaza, wasu nazarruka dai. An ce balaguro cikin tunani, ya danganta cikin rayuwarka ne, cikin harkar neman auren ka, wasu tunaninnika dai wanda kai kana guri ɗaya amma kana tunanin gurare da yawa, zai auru masu wannan buruji, musamman dai daga 13 ga wata, kamar yadda na yi bayani. Sannan kuma akwai ma wanda zai yi balaguran na gaske, gashi tan ɗauke da jakashi, musamman daga ranar 13 ga watan nan abin da ya kai har 21, lokuta ne na tafiye-tafiye ga masu wannan burujin da sauran abubuwa, wanda shi ma za mu takaita a nan. Mu tsallaka burujin ƙarshe a wannan darasin, shine burujin Al-Aqrab, wanda yana da furas, damammaki na makasibul maliyya. Mun zo burjin Akrab kenan. Akwai damammaki na samun kuɗi an tariq ta'wid, za a iya dawo ma da kuɗinka na da, maido ma dai da wasu abubuwanka da wanda kake bi ko kuma wanda suka salwanta ko wanda ake ganin sun ɓace, za a samu damar dawo maka da wannan abu. Au an tariq sharaka, ko kuma ta hanyar wani kasuwanci da ake na haɗaka, ko kana da wasu yara da suke ma aiki, nan ma za a samu riba sosai khilal hadhihi fatara, a daidai waɗannan lokuta da muke ciki. Saboda in mun duba rana, in mun duba misali tana gidan takwas ɗin mai wannan buruji na Al-Aqrab. To masu wannan buruji za a same su sun rakkaza, sun ba da hankali sosai fi umuril maliyya, cikin al'amarin kuɗi, ya za a yi su zo, ibda'il alaqa asirriya, da kuma fara wasu alaƙoƙi, wasu mu'amala da mata ko da maza ko dai wani iri ne, amma kuma a sirrance. Wanda masu wannan buruji tazdadu ragabat, kwaɗayi ko kuma son mu'amala ta mata ko kuma abin da ya kama da wannan dai, na san an fahimta, tazdad za ta karu a daidai wannan lokacin. Za mu samu mai wannan buruji na Al'akrab kuma tabe, za ka same shi yana bin al'umurul falakiyya wa ruhaniyya, za ka same shi yana bin irin yanayi na abin da ya shafi falaki, ma'ana duk wasu abu dai wanda suka kasance wani abu ne na sirri sirri ake neman a sani, za ka same shi. Harkar ruhaniya, harkar falak, harkar wani ya sa a mishi bincike da abin nan da abin da ya kama da wannan, kasantuwar rana a takwas ɗin shi. Sa'annan kuma za a same shi da wani makawafa, wani jin tsoro a dakhiliya, yana jin ɗarɗar bisa ga wasu al'amura dai haka nan, ya danganta. Kuma za mu sami mai wannan buruji na Akrab da hifaz, ɓoye ko kiyaye wasu kususiyat, wasu abubuwa da suka shafe shi, baya so su fita. Kaga wannan ma yana da alaka da asirriya. Wa khitmani mashaa'irihim, da kuma rihe wasu nau'in daɗi yake ji, damuwa yake ji, za a same shi yana ɗan ɓoye abun nan, baya so ya bayyana. Akwai khitman, ɗan rufe wasu abubuwa dai. Sannan bayani mai muhimmanci, za ka samu iktishaf, yayewa, ma'ana fahimtar wani mutum, shaksun Wani mutum yakdhibu alaika, wanda yake ma ƙarya a da ko a yanzu, zaka fahimci haka, kula sosai mai wannan buruji. Au khada'aka, ko kuma ya zambace ka misali ko a baya. Au yuhawilu muqada'atik, ko kuma yana ƙoƙarin cutar ka. Allah zai baka dama diba da halin da ake ciki yanzu, zaka samu damar gano wannan kisisina da ake maka a wannan fatra. Sannan kullu ashiya, dukkan wasu abu muhimma wanda suke da matuƙar muhimmanci, kana so ka yanke hukunci akan wani abu ko ka fara wani abu ko ka nemi wani abu, alaika lintizar, ya kamata ka jira, in so samu ne ka jira ranar 13 ga wata. Ba da zalika a tariq salik, bayan haka komi daidai zai tafi insha Allah. Sai mu takaita a wannan bayani, mu ji bayani na gaba a sauran a bidiyo na gaba kenan, sauran bayanai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.